Lillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta 19 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin baka kuma 15 ga watan Satumba 2022, kuma wannan shine majalisi na 30 da nawa? 39. To yau so muke mu karanta hadisai guda bakwai don mu cike mu samu 200 tun daga farawa. Sai dai kafin haka ina son kowa ya haddace wannan addu'a din. Ku faɗi: Allahumma ahsin wuqufana bayna yadayka waj'alna natubu haqqa at-taubati ilayka wala tukhzina fi dunya wala fi yawmil ardi alayka wa hab lana amalan salihan nafuzu bihi ladayka. Subhanaka Allahumma wa ta'alaita labbaika. Wannan addu'a abin da take cewa, ya Allah, ka kyautata tsayuwarmu a gabanka. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin din, yarhamukumullah. To wannan tsayuwar, ya Allah, muna jin tsoronta. Allah, ka gyara mana, ka kyautata mana wannan tsayuwar, kar mu kaskanta, kar mu wulaƙanta. Babbar magana fa kake yi, musamman kuma idan kai azumi lokacin shan ruwa. Addu'ar ta ƙunshi bukatu guda huɗu manya, ta kuma kammala da yi ma Allah tasbihi. Ka fara da Allahumma ahsin wuqufana bayna yadayk. Allah, kyautata tsayuwar mu gaba gare ka. Na biyu, waj'alna natubu haqqat tawbati ilayk. Allah, ka samu mu kasance muna tuba zuwa gare ka, tuba ta gaskiya, ba tuban laifi sannan a sake komawa ba. Tubu ila Allah taubatan nasuha. Wannan kake roƙon Allah ana. Na uku sai ka ce wala tukhzina, Allah, kar ka samu ji kunya, fi duniya, a wannan gidan duniya, wala fi yawmil ardi alai, haka kuma ran da za a yi faretin mu gaba gare ka, kar mu kunyata, ya Allah. Uku kenan, wa hab lana amalan salihan nafuzu bihi ladaik. Ya Allah, kai mana baiwar wani aiki, ga ayyuka nan da yawa na kirki. Allah, ka ba mu wata alaƙa ce tsakaninmu da kai, wani sirri aiki da za mu riƙe ya zama shine jagoran tsiranmu zuwa gare ka. Ko da la haula ka faɗi, ko aiki amalan sal ayyi amal nafuzu da za mu ƙetare, da za mu haye, da za mu tsira ladai ka gare ka. Ba kowa muke roƙo ba sai kai, ya Allah. Ku sake maimaitawa: Allahumma ahsin wuqufana bayna yadayka waj'alna natubu haqqa at-taubati ilayka wala tukhzina fi dunya wala fi yawmil 'ardi alayka wa hab lana amalan salihan nafuzu bihi ladayka. Tabarakta rabbana wa ta'alaita wa labbaika. Kun haddace? To ku ƙara da ta biyu a gurguje, ba ta kai wannan tsayi ba. Allahumma hablana du'aan la yurad wa rizqan wasi'an tayyiban la yu'add Wa tariqan lil jannati la yusadd. Ma'ana, ya Allah, kai mana baiwar addu'ar da in muka yi ta ba za ta dawo ba. Allah za ka amsa mana. Kai mana baiwar na addu'a ɗin shi la yurad. Sannan kai mana baiwar arziki mayalwaci amma mai tsarki wanda hannu ba ma zai ƙirga shi ba saboda yawan shi kenan. Babbar magana. Sannan Allah ka nuna mana wata hanya mai ɗorewa zuwa ga aljanna wadda ba ta toshewa. La yurad, la yu'ad, la yusad. Ku sake faɗi: Allahumma hablana, hablana, hablana du'aan la yurad wa rizqan wasi'an tayyiban la yu'ad wa baban lil jannati la yusadd. Abinda nake so shine ku haddace wancan da wannan. Allah ya samu dace. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب الغسل من المني.
Babin da ke magana cewa mani in ya fito za a yi wanka. Wannan shine tarjama din. Na'am.
أخبرنا قتيبة بن سعيد وعلي بن حجر، واللفظ لقتيبة، قال حدثنا عبيدة بن حميد عن الركين بن الربيع عن حسين بن قبيصة عن علي رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت المذي فاغسل ذكرك وتوضأ وضوءك للصلاة، وإذا فضخت الماء فاغتسل.
اللهم صل وسلم عليه. نعم. Wannan hadisi mazajen da ke ciki kusan duk mun karanta tarjaman su a baya. To da yake muna son hadisi bakwai ne yau, wajen saboda adadin da ke kallo yau, saboda haka ba sai mun tsawaita bayani akan wani wani ba ne mu wannan da yawa. Hadisi ne adadin mazajen da ke ciki a ƙarshe hadisin Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali dan Abi Talibin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na kasance mutum ne mazza, mai yawan fidda maziyi. Wannan kuma halitta ce. Ya ce shi mutum ne mai yawan fitar da maziyi. Wani lokaci ba wai ko tunani ko rungum, kawai halitta ce. Ya ce to shi haka yake. A wata ruwaya ma sai ya ji kunyar tambayar Annabi saboda Fatima da ke ƙashin shi. Sai ya aiki wa? Sai ya aiki Miqdad ibn al-Aswad ya je mai tambaya. Anan ba ambaci magana ya ce da Miqdad ba, amma dai ya ce na kasance mutum ne mazza'an. Ka lura, ba manna mai yawan mani ba, a mazza'an. Arabtum? Mutum ne mai yawan fidda maziyi. To shikenan, faqala li Rasulullah, sai manzo Allah ya ce da ni. Kaga a dunkule ne wancan lafazin, sai ya aiki Miqdad saboda jin nauyi. Ashe kunya abu ne mai kyau. Sai manzo Allah ce da shi: idza ra'aital madhiya, haka ne ko madhiya? Hanya biyu ne. Ana ce da shi madhiyu, ya ba za a yi mata shadda ba, kuma ana cewa madhiyu ai shadda. Yace duk lokacin da kaga ruwan maziyi ya fito maka, ya Ali, faghsil dhakaraka, to ka wanke gabanka. Shikenan, hukuncin kenan. Bai ce yayi wanka ba. Wata wadda ka yi alwala, shi kenan. Wudu'aka lis-salat musdarun mudaf, irin alwalarka ta sallah. Amma idza fadakhta al-ma'a, amma ko idan ka tsirto da ruwan mani, shine fadakhta. In ruwan mani ne ya fito maka, to nan hukuncin ba ɗaya da wannan ba ne. Sai ce faghtasil, kai me? To kun ga tarjaman Nasa'i ya fito? Ta fito? Me tarjaman ta ce? Babul ghusli. Ashe shi ba yana kallon maganan mazin ba ne, ga inda yake hari. Kenan idan mani ya fito za a yi wanka. Ana ce mani, akan ce kuma almaniyu, ana ce mazi kuma ana cewa almadhiyu, haka ana cewa wadi kuma ana cewa alwadiyu. Wani ya tambaye ni jiya, Kar makalla, wallahi ina azumi sai mazi ya fito min, yaya azumi na? Nace ai mazi baya bata azumi ko da ya fito kuwa. Shine magana raji gun fuqaha. Mazi sai dai mutum ya maida hankali kare ya dinga wasa, azumi yake yi. Wannan munasaba ce san na faɗi wannan. Araftum? Mani ruwa ne wanda suka ce yakan fito daga ɗa namiji mai kauri, yana turun kuɗu kowa lokacin fitowa, yana turere ne, ya tadaffaƙo inda al-khuruj, inda al kubra, wajen jin daɗi mai isa matuƙa, shine ruwa mai turun kuɗu kowa, ya tadaffaƙo, yana izar juna. Amma daga ya mace ruwa ne raqiq, yakan bi galibi irin abin da ake, wasu suka ce yakan yi shaƙarsa kamar shaƙar al'ajin, garin tuwo, ko yakan bi dabino, galiban da yakan bi yanayin halittar mutane ne kawai. Araftun? To sai ce da shi in maziyi ne ka wanke gabanka kawai, amma in dai maniyi ne ka yi wanka, faghtasil. Araftun? Hadisi na farko kuma hadisi ne tabbatacce, Abu Dawud ya fitar da shi, haka ainihin da sauran kutubu as-sunna. Ci gaba.
أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال أنبأنا عبد الرحمن عن زائدة وحول السند. وأخبرنا إسحاق بن إبراهيم واللفظ له.
Ai al-lafzu li Ishaqa, yawa shine wa Ibn Rahawayh ko Ibn Rahuya. Sheikh malamin hadisi Abdullahi al-Bukhari, fitaccen malami a Madina, yake cewa malaman hadisi ba sa kira da Rahuya Zanju ya koko Rahawai Zanjawai si ba suka, saboda wai wai alamar damuwa ce. Sukan ce Zanjuya, Sibuya, Rahuya, haka za kala. Amma Sheikh Albani yakan ce Rahawai. Sheikh Albani ƙwarai da gaske, ai da ƙwarai da gaske. Da fatan gane ku, saboda wai wai kamar alama ce ta baƙin ciki da damuwa ai. Ci gaba.
أنبأنا أبو الوليد حدثنا زائدة عن ابن كيل بن الربيع ابن عميلة الفزاري عن حسين بن قبيصة عن علي رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إذا رأيت المذي فتوضأ واغسل ذكرك، وإذا رأيت فضخ الماء فاغتسل.
Wa idza ra'aita
فضخ الماء.
Na wasu ce fadhi, ya zai kasance haka kaif? Wa idza ra'aita fadkha ko fadhi, a cikin naka mai ce fataha ko? To shine daidai, na kuskure ne. Wal mu'tamad ai abu ne a fili, ai menene ba maf'ulun bi ne? To ai kusan hadisin dai ne, ba sai dogon magana ba. Saƙon dai shine in ka fahimci wannan, ka fahimci wannan. Ci gaba, hadisi ne tabbatacce.
باب غسل المرأة ترى في منامها ما يرى الرجل.
Mace ta ga abin da ɗa namiji ya gani a barci, za ta yi wanka.
أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا عبده قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس أن أم سلمة سألت رسول الله
أم سليم، أم سليم.
أن أم سليم سألت رسول الله صلى الله عليه
اللهم صل وسلم عليه.
ترى في منامها ما يرى الرجل، قال: إذا أنزلت الماء فلتغتسل.
Wannan hadisi tabbatacce ne, Muslim ya fitar da shi. An gane ko? Hadisi mai lamba 311. Haka ainihin Ibn Majah. Hadisin me yake cewa ne? Hadisin Sa'id ne. To bari tambaye ko wani Sa'id ne wannan. Sa'id an Qatada. Wani Sa'id ne. Ibn al-Musayyib ba shi ba ne. Shine Sa'idu ibn Abi Aruba. Ba Qattan ba ne. Yahya Allah. Ya ibn Sa'id. Ibn Abu Aruba kuma sun ce huwa a'lamun nas bi Qatada. Cikin almajiran Ibn Abbas. Yana cikin rawayatu Qatada, kamar da yake da Sa'id ibn Musayyib rawayatu Umar. Araftum? Sai yake cewa Sa'idu ya samo daga Qatada, shi kuma daga Anas.
Anna Umma Sulaimin, cewa Umma Sulaim aga mahaifiyarsa kenan. So kenan ruwaya ce ta gida. Nana Ummu Sulaimin, al-Imam An-Nawawi a cikin sharhin Muslim al-Minhaj ko sharhin sai Muslim Ibn al-Hajjaj yake cewa wahiya Ummu Anas ibn Malik, ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. Waqtalafu fi ismiha, malamai sun kai kawo waya asalin sunanta yake ne. Ta fi shahara da mai alkunyarta. Mutum kan shahara da alkunya gabarin sunan shi. Wani sahabi za ku iya kawowa kai tsaye? Abu Huraira. Amma sunan shi Abdurrahman. Ga Bakar, sai na Bakar Siddiq, ko ba haka ba? Yace to ta shahara da sunanta da alkunyarta. Sunanta suka ce Sahala, ko lissafi suna wajen guda shida. Ko dai ka ce sunanta Sahalatu a bintu Milhan, ko kuma sunanta, inji Annawawi, sunanta Mulaikatu bintu Milhan. Na nawa kenan? Ko kuma ka ce sunanta Ramithatu, ko kuma Rumaithatu. Amma kallar shi abin da ya ka Rumaitha bitha, ba saudin ba ne, malaka ce Rumaisa bitha, sha irin ta Hausa, Rumaithatu. Na nawa kenan? Wa qila ismuha Aniqatu. Aniqa mai jan hankali, mai cikar halitta, mai diri. In ka ce shay'un aniq. Na nawa kenan? Wa yuqalu ar-Rumaisa, wannan shi fi shahara bisa. Na farko Rumaisa ko Ramitha bitha, na biyu Rumaisa bisa. Sunaye nawa kenan? Nawa kenan? Sannan na shida ana kiranta al-Ghumaisa bisa. To amma yake cewa wa kanat min fadilati sahabiyat wa mashhuratihinna, ji Annawawi cikin Minhaj, tana daga cikin fitattun mata sahabbai waɗanda suka yi fice a fagen da'awa zuwa ga Allah da halinta. Wani malami ya ce ka yi da'awa zuwa ga Allah ba tare da ka ce komai ba. Sai aka ce kaif? Sai ce bi akhlaqik. Kunu du'atan wa antum samitun. Qalu kayf? Qala bi akhlaqikum. Ku yi da'awa zuwa ga Allah ba sai kun ce ba sai kun hawo da ku yi magana. Sai suka ce da halayenku. Ita tana da cikin da halayenta ya bayyana ta. Ka ɗauki misali, mu ɗan taɓa labarin ta kaɗan kafin mu ɗora. Ita ce mahaifiyar Sayyidina Anas ɗan Malik. Haka ne? Lokacin da Annabi je Madina, tare da ina son mu yi wannan guda 10 nan karan mu tsawaita mu ci lokaci. Sai mijinta, waye mijinta? Maliku ibn Nadir, mahaifin Anas ɗan Malik. Mijin bai musulunta ba, bal ma yana rigima da ita. Dan me zaki ɗau min ɗaki kai ma wancan mutumin? Waye wancan mutumin? Ta ce ai to ai na kai shi zuwa ga shari'a ne. Da ya ga ba zai iya samun wani iko na ƙaƙabawa a kanta ba, ya ce na ma bar miki Anas ɗin. Sai bar Madina cikin fishi ya kama hanya zuwa Sham. To zamani ne na yawan yaƙe-yaƙe, sai wani abokin rigimar shi sai tare shi a jeji sai kashe shi. Ummu Sulaim ta yi bakin ciki da takaici kan mutuwar da yi. Ga alkhairi Allah ya koro mai, to ai innaka la tahdi man ahbab. Ta yi bakin ciki, ya barta da ɗanta Anas. Kuma ta ɗauki Anas ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ga ɗana Anas ya yi maka khidma. Ya yi masa khidma shekara 10. Kun san wannan tarihi. Annabi ya masa addu'a. To sai wani mutum ya zo neman ta da aure. Wane ne? Wane ya zo ta da aure? Abu Talha. Ya ce ina so na aure ki. Lokacin mai musulunta ba, ta ce ai kai mutum ne, ya mace ba za ta kau da kai gabarin irinka ba, lakin naka kafir wa ana muslimatu. Sai da kai kafiri ne, ni musulma ce. Ka musulunta.
Ya musulunta kuma sadakinta shine musulunta, sadakin musulunta shi kai shine sadakinta. Kuma gashi Allah ce wa atun nisaa saduqatihinna nila, bai bayar me ne hila din musuluncin sa da yi. Me yasa muka san wannan daidai ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruba stamping haka, annabi ya yarda da haka. Yanzu ana samun irin wannan? A ce wance gawa ne zai musulunta, zai aure ki, amma musulunta shi shine sadakinki. Ba za ka ce ba za a samu ba, amma sai ka tona. Na taɓa tambayan mata wannan tambayar, za a samu? Suka ce malam mu gaya ma gaskiya. Na ce ita nake so. Ta ce to ba zai yiwu ba. Wallahi haka ta gaya min. Sai da mata tambaye ni, malam mu gaya maka gaskiya. Na ce ku gaya min. To wallahi ba zai yiwu ba. To dalili saboda duniyar mu ta cika da son abin hannu. Madiya. Ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malun fa anhu an-nasu qad malu. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad dhahabu. Ra'aytu an-nasa munfadda ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nasu sun ware sun tafi. Ummu Sulaimin kenan aka yi auren. Kisan tana da ban mamaki. Har malamai suka ce sai da tarihi, in ji Alil Alƙarni wannan mafawa ya ce tarihi ya zauna yana rubuta maka labarin wannan matar. Sai ka ce wai mutunce irin ka. Hiya insiyatun min al-insiyat. Lakin laha fadl kabir azim. Ummu sahabi, Ummu Sulaimin kenan. Ita ce a cikin wannan isnadin namu. To ba na son na wuce haka saboda tagin da nake da shi na muke wancan adadi din. Araftum? To sai ce me? Cewa na Ummu Sulaimin ta tambayi manzon Allah. An ce kuma tambayan nan ta yi Nana Aisha tana zaune a wurin. Ta tambaya ne an dangane da ya mace, ta ce ya Rasulullah, tara fi manamiha ma yara rijal ko ar-rajul. Ya manzon Allah, a wata ruwaya ta ce wannan magana na da nauyi kuma Allah gaskiya yake so, Allah baya jin kunya. Inna Allah yastahi al-haq. An gane ko? Wallahu la yastahi an al-haq. Sai ta ce yanzu idan ya mace ta ga irin abin da ɗa namiji ke gani za ta yi wanka? Ma'ana ya mace ta yi mafarki ana ko saduwa da ita misali, haka kan faru ai. Sannan wani bai kai ga fitowa za ta yi wanka? Har aka ce ke yanzu wannan abin da ke na faruwa ke Ummu Sulaim ki tambayi annabi wannan magana? Wannan yana yiwuwa? To sai annabi ya bata amsa, sai ce idza anzalatil ma'a faltaghtasil. Idan ya mace ta yi mafarki har mani ya fito mata, shi ne ta saukar da ruwa kenan ko? To ita ma ta yi wanka yanda ɗa namiji ke wanka. Kenan da su mata da maza an tara su a hukunci ɗaya a dalilin illa ɗaya. Alma'u min alma, ruwan wanka a dalilin ruwan maniyi ne. To kaga wannan shine wani ya tabbata a cikin ruwaya cewa Allah ya ji kan matan Madina, kunya bata hana su neman fiƙiu game da addininsu ba. Ta tambaya kuma dan Allah yanzu wannan bata amfanar da musulmin duniya ba? Ta amfanar da su misali. To wannan hadisin kenan kuma hadisi ne tabbatacce. Hadisi na gaba. Akhbarana kathir.
كثير بن عبيد عن محمد بن حرب عن الزبيدي عن الزهري عن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن أم سليم كلمت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Magana ta fito kenan.
عائشة جالسة فقالت له: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، أرأيت المرأة ترى في النوم ما يرى الرجل، أفتغتسل من ذلك؟
فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. قالت عائشة: فقلت لها: أف لك، أترى أو ترى المرأة ذلك؟ فالتفت إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: تربت يمينك، فمن أين يكون الشر؟
Ya salam. To kaga wannan magana kenan. Wannan ruwaya kaga ya fito da magana balo-balo cewa Urwa, wani ne Urwa ibn Zubair, mecece alaƙar na Aisha? Dan wace ce halatta shi? Asma. Asma yar waye? Sai na Abubakar. Da ita da Aisha uwa ɗaya uba ɗaya? La, sun tara uba ɗaya ne. Araftun? To sai Urwa ya ce Aisha, Allah ya ƙara mata, ta ba shi labari, ta ba shi shiwa. To kaga Urwa ɗalibin na Aisha ne, kuma madalla da wannan makaranta, madalla da malama, madalla da kuma ɗalibin makarantar. Arabtum? Ce anna Ummu Sulaimin, na Ummu Sulaimin ji labarin ta yanzu. Kallamat rasul, ta yi manzo Allah magana, kallamat bita fa'alta wa atat, kallamat wa atat, ta yi manzo Allah magana. Wa Aishatu jalisatun alhali alwawu lil hal huna, Aisha tana zaune a wurin. Faqalat, sai ta ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunya ko nauyi na gaskiya ya faɗe ta, azza wa jal. Kaga ta yi shimfiɗa ne, akwai abin da kike tambaya. A ra'aital mar'ata, me zaka ce game da ya mace tara wanda take gani minan naumi fi naumi ko mina ne cikin baccinta, ma yar rajul, abin da ɗa namiji ke gani. Ya manzo Allah, ya mace ta yi mafarki irin mafarkin namiji, afa taghtasilu min zalika, za ta yi wanka? Sakon ba ɗaya ba ne da hadisin baya, saƙon ɗaya ne. Faqala laha rasulullah sallallahu ce da ita, na'am, i ime za ta yi wanka. Madalla. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce, fa qultu, sai na ce mata, ke Ummu Sulaimin, uffil laki, ke tabda irin wannan abu da kike. Kalmar uff a gun malaman nahawu ya suke kiranta? Ismul fi'il. Madalla. Ismul fi'il fi'ili ne? To kuma wannan fi'ilin wani irin fi'ili ne? Asma'ul af'al da yawa. Suka ce kullu lafzin dalla ala ma'ana al-fi'l wa lam yaqbal alamat al-fi'l huwa ismu fi'l. Kamar sah, kamar hayya ala, kamar shattana, ko kamar mah, kamar kuma uffin. Uff fi'li mudari'i ne. Wala taqul lahumu uffin, ay uffin atadajjaru. Kuma yana daga cikin sunayen da Ibn Malik ke cewa mabniye ne, da ya zo magana kan walismu min mabni li shabahin, ai ya koro maka wato abubuwa guda shida ne, ko ba ka ba? Ad-dama'ir, asma'u shart fi mata wa fi huna kenan. Mata abu biyu ne, ismu shart da ismu mai ismu al-istifham, uku kenan. Sai kuma mai ishara, mata wa fi huna, huɗu kenan ko? Sai kuma mai wa kaniyabatin anil fi'l, asma'ul af'al kenan. Sai mai ya ce kuma mai wa kaftiqarin usila, asma'ul mawsulat kenan, kamar su Allah sallallahu. To waɗannan su ne in ka ji mabniye guda shida nan, su ne tushen al-mabni min al-asma. Abinda nake cewa uffin ya to in ka ce shatana, yani ai tafarraqa, hayhata fa hayhata, ai ba'uda, hayhata hayata lima Wannan ana kiransu asma'ul af'al, dukkaninsu mabniye ne. To sai ta ce da ta uffin, kai da Allah, kamar kyara ne. A watar almazalika, yanzu ya mace za ta ga a ce ya mace ta yi mafarki? Na'am. To sai annabi sallallahu sai ya waiwayi na Aisha, shine faltafata ila Rasulullah, sai ce mata taribat yaminuki. Kaji Aisha, kin ji ki da wannan magana, taribat yaminuki, kalle ki ko ji ki dai. Kalmar taribat yaminuk, Imamun Nawawi sai ke cewa fihi khilafun kathirun muntashirun jiddan lissalaf wal khalaf. Kalmar taribat, salaf da khalaf sun yi sukuwa a fagen karatu. Wa me ake nufi ne? Ba a cikin hadisi an taribat ya daka ba? To me ake nufi da taribat yaminu? Mu dai a sai mu ce hannunka ya me? Hannunka ya cakuɗa turbaya. To me kace? Ai baka faɗi komai ba ai. Sai suka ce, in ji Annawawi, ku ji maganar Annawawi, maganar ahlul ilmi da matuƙar muhimmanci gare mu. Yace ma'abota sun yi saɓani kan wannan. Min at-tawa'ifi kulliha, duk malamai gaba da sun khilafa akai. Akwai abin da suka ce in khilafa ta zo kar ka faɗi magana. Misali hadisin da ke cewa an saukar da Qur'an ala sab'ati ahruf, suka ce duk wanda ya ce da kai ga abin da ake nufi ya kuskure. Ji shekhin malamin al'allamatu Abdullahi al-Bukhari, malamin hadisi a Madina, ya ce an yi sukuwa a fili. Wasu suka ce ai karatun da Abubakar ibn Mujahid ne, lakin ba magana ɗaya da take tabbata a kai. Akwai abin da sai dai ka yi iya sukuwa ka bar shi wurin. To Annawawi shi ma abin da ya faɗa kenan a nan. Barin ƙarasa muku magana. Sai ke cewa malamai sun kai kawo akan ma'anar taribat yaminuk fi khilafun kathirun muntashirun jiddan lil khalaf min taif kulliha. Sai ce wal asahhu al aqwa alladhi alayhi al muhaqqiqun fi ma'anahu, barkudi. Sai ce abin da ake nufi da taribat yaminuk, magana mafi inganci, mafi ƙarfin dalili wadda ma'abota dahir a fagen karatu ke kai, muhaqqiqun, annaha kalimatun asluha, na'am, iftaqarta. Asalinta ana nufin to ai ka talautu, asalinta kenan. Walakin al-araba i'tadat isti'malaha ghair qasida haqiqiyya. Sai dai Larabawa sukan yi amfani da ita ba suna nufin bakar addu'a ba ne gare ka. An gane ko? Ba ma'anar asali ba ne, a asali talauci ake nufi. Fa yadhkuruna taribat yadaka, Sukan ce taribat yadaka, ko a ce qatalahu Allah. Me qatalahu Allah? Allah ce qatalakum la'anna, nan kaga la'ana ake nufi. Su Larabawa in suka ce qatalahu Allah, sukan ce qatalahu Allah ma ashja'ahu. Yabo ne ko zagi? Ma ashja'ahu, kai ai jarumi ne, amma sun ce qatalahu Allah. Kamar kai da wasu ka ce shege, ba muna faɗa ba? To zagi ne? Yau zagi ne wani wayo. Amma ba haushe ba zage ke nufi, yabo ne. Ka aiwa ne a karatu yayi bala'in, ko ai maye ne. Suna gudana a harsunanmu, amma ba hakikanin ma'anar ake nufi ba. In zagin ake nufi ai za a faɗa ai. Na fata an gane ko? To annawi yake cewa idan ka ji irin wannan, to irin wannan ne ake nufi. Sukan ce taribat yadaka, qatalahu Allah ma'jau, ko a ce la umma laka, sukan faɗa ka. Kai la umma lak, mana ka ji ka. La umma laka, hadha huwa sahih. Ai baka da uwa, yana da uwa mana. Suna faɗin wannan ne sai ce irin waɗannan su ne malamai ke amfani da su. Ko a ce da shi la abalaka, ba zagi ba. Amma ka zo ka ce da mutum ai baka da uwa, to ka mai da shi Mara asali kenan. Amma sukan kuma ba balarabin da ke fahimtar ma'ana mara kyau, suka ce to haka ma taribat mai yadaka. Kamar kalma ce kawai ana kiransa alhaf, zaburarwa zuwa ga yin daidai ko barin abin da yake ba daidai ba. Ko kaji sun ce sakilatka ummuk ko wailul li ummihi. Kun tuna sahabin da ya gudo ya bar ainihin wato Makka ya je Madina da mari a hannun shi, ya je gun manzo Allah, ya kuma kashe wanda ainihin Larabawan Madina Makka suka buƙaci a kai shi Makka. Anan abin nan, a nan in kun tuna a Zulhulaifa, ya dawo ya ce abin da kai kenan, sai ya ce waila ummu. Wani sahabi ne? Kun san dai akwai Abu Jandal, ku tuna ɗayan, Abu Basir. Abu mai annabi ce da shi waila ummu. Kai, to kaga wannan suka ce in aka ce ainihin sakilat ka ummu, la abalaka la umma laka taribata daka, annabi yake cewa ba ana nufin hakikanin kalmar ba ne. To haka annabi ya ce da ita, kina mamaki ne ta yi tambayar mace in ta ga ruwan mani ta yi wanka? Taribat ka ummaki, ko kuma taribat da ke Aisha. Eh, kin bani mamaki Aisha. Sai ce aina yakunu shabahu, to ta ina ne ɗake kama da uwa ko uba? Daga nan ya zo cikin hadisi sai ka ga uba baki wuluk, matar kuma farasal, kuma a haifi yaro farisal bai kama da launin uban shi ba. Suka ce ruwan maniyinta ne in ya riga zuwa kafin na namijin sai ya hau kan na ainihin shi mijin. Allahu akbar. Tare da kwai take bayarwa, amma tana ruwan maniyi, Allah ya tabbatar da haka. Shi ya ce to ta ina ake samun kama da ɗa da uba yake Aisha in ba da ruwan mani? Kike na son ki kore ganin ruwan mani ga ya mace ne? Kun gane saƙon hadisi? Sai ce ta ina ake samun kamance ta na Aisha? Ai ta nan ne. Kuma inda za mu ƙara tabbatar da cewa ruwan nan gida biyu ne. Allah ce me? Min ma'in amshajin naftali. Mun halicci mutum daga ruwa amshajin. Meme mai gauraye a cakuɗe. Min ma'in rajul wa min ma'i. In ka so ka kira shi ainihin kwai, ovary, whatever, kira shi a ilimin biology, amma muna tabbatar maka akwai wannan ruwa, hadisi ya tabbatar da haka. Sai hadisin mu na gaba.
أخبرنا شعيب بن يونس قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، هل على المرأة غسل إذا هي احتلمت؟ قال: نعم، إذا رأت الماء.
Shikenan.
فضحكت أم سلمة فقالت: أتحتلم المرأة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ففيما يشبهها الولد.
Sakon ɗaya ne, duka hadisai ne ingantattu. Sai da wannan ruwayar ta hanyar Ummu Salama. Wata mace ce, ya Rasulallah, Allah dai baya jin nauyi ya bayyana mecece gaskiya, mace in ta yi mafarki za ta yi wanka? Haka ne ko? Sai ce na'am idza ra'atil ma, eh, in dai ta ga ruwa. Kenan wanda ya mafarki ana samun wannan, zaka iske mutum tasowar balaga a lokacin gabar tasowa ana samun kaga matasa wasu mafarke mafarke kaza ka wani za ga abin yana mai yawa. Allah kyauta. To duk abin da mutum ya gani a wannan barci, in ba abin da ya fito babu wanka tare da shi, babu wanka. Dan ya ce idza ra'atil ma, karkari ya mafarki kaza na faruwa amma ya tashi ba abin da ya gani. Haka ita ma in ta ba mun ta gani, ya ce idza ra'atil ma. Tayyib, idza lam tara al ma yatarattabu alaiha al ghusl? La, babu wanka kenan kanta. Arabtum? Saboda ka sai ce eh, idan ta ga ainihin ruwa. To sai Ummu Salama ta ce sai ta yi dare tana mamaki, har ta ce a tahtal mar'a, yanzu mace ma tana mafarki? Mace ta yi mafarki, ɗa namiji? Sai annabi ce da ita sallallahu alaihi wasallam, fa fi ma yushbi al, to ta ina ne ɗake kama da ita? Ai ruwanta ne ai, ko?
Yanzu misali za a ce ɗanta ai jininta ne, haka ne? Ba a ce ruwanta ne, jini ake cewa. Wannan shine istilahi. Amma ai jinin a dalilinsa sai da ruwan mani ya tabbata tukun, sannan abun ya canza ya zama jini, ya zama kaza kaza kaza. Matakin halitta ai daga ruwan mani ne tukun, sannan ya zamanto jini, gudan jini, tsoka da sauransu misali. Amma sai mu yi itlaqin jini mataki na biyu, ba mu faɗi na farkon ba. Me yasa muke haka? Eh, saboda ai ɓangaren ginuwar ɗan adam ne daga matakin tsartuwan maniyi ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama har ya kammala zamanto mutum. A fahimtum? Saboda haka ya gaya mata, to ke ta ina ne yaro ke kama da ƙoshi? Mun samu hadisi nawa kenan? Sauran uku ko? To bismillah.
أخبرنا يوسف بن سعيد قال حدثنا حجاج عن شعبة قال سمعت عطاء الخراساني عن سعيد بن المسيب عن خولة بنت حكيم قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المرأة تحتلم في منامها، فقال: إذا رأت الماء فلتغتسل.
Duk saƙon ɗaya ne, sai dai wannan riwayar Khawlatu bintu Hakim take cewa na tambayi manzon sallallahu alaihi wasallama dangane da mace tana mafarki a baccinta, shin za ta yi wanka? Sai ce eh, idan ta ga ruwa, ma'ana idan ruwan mani ya fito mata za ta yi wanka. To shikenan, sai aka wayi gari ta kwanta da mijinta, wannan gaba da gaba ne, ba mafarki ba ne, ba abin da ya fito musu, nan za a yi wanka. Saboda ɓuyan tsiraici cikin tsiraici na wajabta wanka wa illam yunzila, ko da ba abin da ya faru. To nan kuma sai ta yi mafarki ainihin wani ba ya fito mata, mani ya fito, ya taktasil. A fahimtum? To ma sun faɗi wata magana cewa shi ruwan mani tunda yakan fito a dalili ne. Akwai wanda in ya sha magani mai tsananin ɗaci sai fidda mani. Suka ce ba wanka a kan shi, saboda fitowar mani ya saba ma ɗabi'arsa, ɗabi'arsa ya zamanto akwai jin daɗi ciki. Ko wanda ya ɗauki kaya mai matuƙar nauyi saboda baƙar wahala sai fidda mani, suka ce ya saba ɗabi'ar shi. Ko ne idan ya ci duka daga cikin wahala sai fidda mani, ka ce ikon Allah. To wannan suna ganin duk abu in ya saba ma ɗabi'ar da Allah ya halitta shi akai babu komai. Akwai wannan zancen. To amma ni ina gani a yanayin tunda ɗabi'ar fitowan shi ba ka rasa da nau'i na daɗi ɗin, ihtiyatan al-ahwat mutum ya wanka kawai in ya fito masa. A fahimtum? To sai sauran hadisi guda biyu.
باب الذي يحتلم ولا يرى الماء.
Wanda ya mafarki kuma bai ga komai, menene hukuncin shi to?
أخبرنا عبد الجبار بن العلاء عن سفيان عن عمرو عن عبد الرحمن بن السائب عن عبد الرحمن بن سعاد عن أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم الماء من الماء.
اللهم صل وسلم. Khalas. Wannan hadisi Ibn Majah fitar da shi, kuma hadisi ne tabbatacce cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alma'u min alma'i, shi ruwa ai daga ruwa ne ko? Ma'ana ruwan da za a yi wankan janaba da shi sai idan ruwan maniyi kuma ya fito ai. Shi ne alma'u min alma, ruwa na farko alma'u ruwan bokiti kenan, min alma'i daga ruwa ne, ruwan maniyi kenan, ma'ana ruwa ke wajabta ruwa. To amma nan sai ci karo maka da hadisin farko kenan. Suna hadisin magana cewa idhal taqal khitanan, idan kaciya biyu suka haɗu ba ce sai an fidda mani ba. To sai ka ɗauki wannan wancan hadisin ka ɗora kan wannan. Cewa ko mani bai fito ba, muddin kan kaciya ya ɓuya a cikin tsiraici, to wanka ya waje ba. A fahimci wannan da kyau.
Saboda haka nan da ya ce alma'u min alma, a nuna maka ashe mani ruwa ne. Domin Allah ya ce ainihin an halitto mu daga ruwa. An gane ko? To saboda haka ruwa na wajabta wani ruwan, ruwan wanka ko? To bari muku tambaya. Ga wankan janaba a kan shi, ga wankan sallar juma'a, suka haɗu a lokaci guda, wanne zai yi? Ya samu janaba kafin ya yi wanka, sannan kuma ga sallar juma'a, kuma yana sai wankan juma'a. To shi kenan, ku riƙe amsa ko bari mu dire dai tukun. Eh, don muna son mu kai mu karkare ne ko? Mun samu hadisi nawa kenan? Saura nawa? Saura nawa? Muna son mu kai 200 ne. To madalla, iqra.
باب الفصل بين ماء الرجل وماء المرأة.
Babin da ke magana akan daki-daki tsakanin ruwan ɗa namiji da ruwan ƴa mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عبده قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ماء الرجل غليظ أبيض، وماء المرأة رقيق أصفر، فأيهما سبق كان الشبه.
Haka wannan likitanci ne fa malam par excellence, kamar da suke faɗi. Na fata an gane ko? Hadisin nan Muslim ya fitar da shi da sauran malamin kuma da tabbatacce. Hadisin yana cewa, kuma ku kalli tarjama din, bambanci ko kuma daki-daki ko tsakuwa daban tsaba daban dangane da ruwan ɗa namiji da ruwan ƴa mace. Arabtum? Hadisin Ishaq ibn Rahim ne, ibn al-Hanzal ibn Rahuya ko ibn Rahawayh rahmatullahi alai, har zuwa ga Sa'id shine ibn Abi Aruba, shi kuma daga Qatada. Qatada kuma kun san mai ruwaya ne daga Anas. Yake cewa manzon Allah ya faɗa, ko ka ce ya ce sallallahu alaihi wasallam, ma'ur rajuli ghalidhun abyad. Shi ruwan maniyin ɗa namiji mai kauri ne kuma fari ne. To wannan kaurin yasa aka kira shi ruwa mai turun kuɗu kowa ko mai izar juna lokacin fita, shine wato ya tadaffaku kenan. Wa ma'ul mar'ati, ruwan ya mace kuma raqiqun mai raushi raushi ne, asfar fatsi fatsi ko kace fatsa fatsa. Fa ayyuhuma sabaqa, cikin su biyun nan idan nashi lokacin haɗuwarsu nashi ya riga zuwa, ya riga na ainihin matar shi, to sai yaro sai kama da uban shi. Idan kuma ainihin nata ruwan ne ya riga, to shi kenan sai ya kama da uwar shi. Shine ma'anar maganan fa ayyuhuma sabaqa kana shabahu, ashabahu kama da resemblance. To kaga wannan ilimi ne min al-ulum al-biologiyya, ulum al-ahya, da kuma bincike na kimiyyar zamani bai inkarin wannan magana ba. Kuma barin gaya mu, ko da ka je a bincikenka na ilimin halittar ɗan ka ce ka gano kishara, ka sai mace ba za mu yarda da kai ba, don wanda Allah ke mai wahayi ga abin da ya faɗa, kai bincikenka kawai cuwa-cuwa kawai kai da sauran ilimi ishirme ne ƙwarai, musamman a zamanin da arnan duniya mana ke ƙwarin su dinga sukan hadisin manzal sassa. Yanzu ka dubi irin Sahihul Bukhari, suna ce to ai ga Bukhari yana rawaito daga Ismail ibn Abi Uwais. Ismail ibn Abi Uwais na cikin Bukhari namu kuma da'ifi ne ko shakka babu, wa mudha'afun. Har ɗayan suna cewa laula akhraja lahu al-imamani lama rawaitu anhu. Da'ifi ne, to ya Bukhari rubuta daga gare shi kayf? Sai malamai suka ba su amsa, inna lil Bukhari usluban intiqa'iyya, uslubul intiqa ne ai. Suka ce ga misali, wannan ga muku wannan domin suna nan suna wannan abu din, to ai ga Bukhari ma bai inganta. Manufarsu su rusa addini. Ka rusa hadisi manzon sallallahu.
Ka shiga fagen karatu ka yi bincike mana, ka ce da'ifi, shi kenan sai a saurare ka. Amma gaba ɗaya sanin kai sun gaba ɗaya kai ƙasa da shi. To Ƙur'anin suke hari. Suna nan orientalist a manyan jami'in duniya, suna karatu mai tsadan gaske kan wannan sharri. Amma Allah ya fi ƙarfinsu. Allah ji kan Professor Bashar Awad Ma'aruf, wani fitaccen muhaqqiqi wanda a duniyar yau ba za ka samu irin shi ba. Ya kai ma Abu Ishaq al-Huwaini ziyara wata ran kusa. Abu Ishaq al-Huwaini suna tattauna matsala da tahqiqat, yake koro bayanai irin waɗannan. Nake cewa Ismail ibn Abi Uwais, na'am, da'ifi ne, lakin sai yake cewa Abdullahi al-Bukhari ya ce kaddara ga mutum amintacce, an yadda da shi, thiqa ne, thabtun thabtun, 100%, ba a musu magana shi. Amma ga wani ƙasa ƙasa ƙasan shi ne misali wajen inganci, cikin magana guda biyar za a samu rauni guda huɗu. To lazimi ne a ce kuma kullum mai rauni ne shi? Dan sai faɗe dai ce to abin da Bukhari ke yi ke shine intiqa. Mai raunin ne, amma ni na hana ido bacci ya kora gwaye, na je na tsamo abin da ya inganta da gare shi. Shine al-usulubul intiqa'i na Imam al-Bukhari. Sada ko da kun zo kun ce wannan da'ifi, sai ai baka san shi ba ne. Da'ifi lakin intaqa mimma sahha anhu, ba kuma hadisi da'ifi shadidu da'af ba, hadisi wanda raunin sa ya karo wala ya taqawwa. Sun ce al-hadisu da'if shadidu da'af laysa qabila lil injibariya, baya samun injibariya, baya samun ƙarfi. Misali Ibn Hazm ya ce ko da hanya 100 ko ya zo, la yaziduhu idha da'afa. To Bukhari ya fi ƙarfin wannan. To suna jin haushin bai wanda Allah ya ma wannan mutumin. Kamar Albani ne, kaji wannan ya soka, wannan ya soka, muka ce oho dai ku yi ta faɗa, amma dai ba a ce sahahu kai, sai dai sahahu Albani, mutu bi ghaibikum. Ba haka ba ne? A'a. Abdullahi al-Bukhari ce wata ran a jami'ar Madina ana tattauna matsala, ga Bin Baz a zaune, ga Albani lokacin yana jami'a a Madina. Yace ga sai wani malami ya ce ba zan kira sunan shi ba, wannan ana maka magana fiye da shekara 30 baya ne. Yace malamin ya zo ya daddala hadisi, ya yanke hukunci, sai da ya kare sai Albani ya ce ya Sheikh, innaka at'abta nafsak wa hadithun da'if. Yace Bin Baz sai fara la hawla wala quwwata illa billah. Sheikh Bin Baz sai fara la hawla wala quwwata illa billah. Bai inkarin magana Albani ba, ya san gaskiya ya faɗa. To me za ku ke masa inkarin bai wanda Allah ta'ala ya masa? Shi ne suka ce hasadul fata idh lam yanalu sa'ayahu. Yace suna hasadan wato jarumin ne dan ba su da aikin shi. Fal kullu a'da'un lahu wa khusumu ka dara'ir al hasna qulna liwajhiha hasadan wa bughdan innahu ladamim. Suna kyashin aikin mutumin. Imam al-Albani ba ma taƙalidanci gare shi, amma Allah ya masa bai wanda dai ba a ce sahahu kai, ko ba haka ba? Wannan ba kyauta daga Ubangiji ba ne? In ce al-Imam al-Albani ba kyauta daga Ubangiji. Ai to ai bature ne, to kai da kake bature maka kawo naka mu je. Mu cire kyashi a zuci da Allah. Wanda Allah ya bashi ya bashi. Ba shi kenan ba? To shine sai ce malam duk ka ƙara bayanin hadisin ka da'ifi. Sheikh bin Baz malamin hadisi sai dinga ce la haula wala quwwata illa billah, bai ƙara kan wannan magana. Nake cewa to suna nan a ce da kai ai wannan hadisin da ke maganan wai rigirgen mani ne ke haifar da wato kama, bincike ya tabbatar, sai mace binciken ƙarya ne. Ɗaliban da kuke karanta human biology, ku ji wannan da kyau. Kuke karanta medicine, ku riƙe hadisanku da addininku da kyau, ku musuluntar da medical practice, ku musuluntar da shi. Don zama ku don dogon turanci ku ce aje turancinka, muna da hadisin manzon Allah. Mu muna kallon kimiyya ne daga karantarwar annabinmu. Mu nasoshinmu su ne alƙalan abin da kuke kai, ba akasin haka ba. In ba haka ba za ku taimaka ma arnan duniya wajen bukatarsu. Hadisan manzo sun fi ƙarfin wasa. Ku tashi ku karanta ilmul hadith, Fage ne da duk musulmi zai iya karanta shi, fahimce shi. Ba wanda aka ce sai shi kawai. La. Kama zauna ba ka yi, cutan kanka ne. Malamai suka ce abin bakin ciki a mutane su mai da abin nan baya a yau. Ana ganin ci baya, to ba ci baya ba ne. Mu shine ci gaban mu. Araftum? Ku dinga samun tahqiqat na yanin Bashar Awad. Daga ƙarshe, Abu Ishaq al-Huwaini, wajejen 1985, ya ce na shigo Alƙahira, sai na je masallacin Sheikh Kishk. Kun san Kishk? Kun san ɗan kafar Sheikh ne shi al-Huwaini. Yace sai na ji malam yana cewa inna Allah ya tajalla lin-nasi ammatan wa ya tajalla li Abi Bakr khassa. Aka kabara masallaci. Al-Huwaini ce to ta wajen wannan hadisin a lokacin bai ma shagalar ilmin hadis ba. Yace na koma ina binciken littattafan Albani, sai ce wa idha huwa hadithun mawdu' ko da'if. Ce to gashi kuma Kishk ya faɗa a minbari. Yace sai na samu malam a gefe, shi akramaka Allah, kaji kaji. Kishk ya ce da shi, Allah ji gan shaki, Allah ya rahamshe shi, mutumin kirki salihi, ba ma tsarkake kowa. Yana sallah ya mutu. Kishk mun amfana da sallar larabcin da tun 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 muna yan primary. Sai ce da shi, ya wala ta'allam qabla an ta'tarid. Yace haka ya ce da ni, je ka yi karatu kafin ka fara cin gyaran malamai. To kuma hadisi rubabbe ga bata malam. Yace daga nan sai ya zaburar da ni, na tashi tsayin daka na tinkarin hadisi. Yanzu ga Alhuwaini ya zama abu nunawa da yatsa. Yan uwa, nan za mu tsaya. Mun samu nawa? Mun samu nawa? Hadisi takwas kenan, ya zama 200 kenan ko? To alhamdulillah, a nan za mu tsaya. Wa iyyakum, ku cika da addu'an mu. Allahumma, Allahumma, Allahumma ahsin wuqufana bayna yadayka waj'alna natubu haqqa at-taubati ilayka ولا تخزنا في الدنيا ولا في يوم العرض عليك، وهب لنا عملا صالحا نفوز به لديك، نفوز لديك. تباركت ربنا وتعاليت، سبحانك لبيك. اللهم هب لنا دعاء لا يرد، ورزقا واسعا طيبا لا يعد، وطريقا إلى الجنة لا يسد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.